Ce wanda ya rena gajere ya dafa kunama. Hausawan duniya gabaki ɗaya, musamman Hausawan Sudan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kawai da muka saba turo muku sakonnin ababen da ke gudana da kuma ababen da ke faruwa domin ƙara gamsuwar Malam Bahaushe a sararin duniya gabaki ɗaya, musamman Hausawan Sudan. Kawai da kuka sani, daga buɗe wannan studio ba mu miƙo muku saƙo ba game da cewa muna jiran ku nutsu ku gamsu domin mu kama sauko muku da labarai domin ci gaban Malam Bahaushe. Kawai da kuka sani, a wannan mahkama da ta wuce mun je domin mu zauna akan koto na uku, shine muka samu cikakken bayani game da cewa wancan hannu mai kafaɗa sun miƙa takardar suna son istinaf game da wannan hukuncin da aka yi na mutum 64 da aka fitar. Suna da istinaf a wannan abun. Alma'ana abin da suke nufi a nan cewa ba su yarda da wannan hukuncin da aka yi ba. To alhamdulillah, Hausawa gabaki ɗaya ku sani cewa wannan haƙƙin su ne su bi duk wata hanya wadda za su samu cewa an karya wannan hukunci da aka yi, amma kuma abin da Allah ya yi shine. Saboda haka Hausawa, ku kwantar da hankalinku, kar ku damu, domin wannan abu da ke faruwa abu ne wanda shi dama yana nan tun azal lam yazal. Saboda haka mu ƙara haƙuri, insha Allah muna jiran lauyoyinmu, mahamiyanmu game da cewa wannan istinaf idan ya fito za su sanar da mu cewa ga kuma ranar da za a yi mahkama mai zuwa. Saboda haka Hausawa, ku kwantar da hankalinku. Wannan studio na ƙungiyar Agashe, daga nan insha Allah za ku ke samun cikakken bayani game da cewa me ake a ɓangaren Hausawanmu, me ake a ɓangaren mahkama ta Amra. Saboda haka duka umar da mashayikha ana ta haƙuri, ana ta saurara domin a samu cikakken labarin mahkama mai zuwa. Sai dai insha Allahu ranar da aka tabbatar mana cewa mahkama, za mu fitar muku sako daga nan zuwa ga duniya gabaki ɗaya, musamman ga Hausawan Sudan, domin cewa a hallara dukkanin al'ummar Bahaushe a Gadare, a cika Gadare tantsam, a hana ta zirga-zirga, a hana ta shiga da fita, a tsayar kasuwa gabaki ɗaya domin a hallara a wannan koto. Saboda haka babin da za mu ce muku sai dai ku saurare mu. Wannan sako yana zuwa muku daga ofis ɗin ƙungiyar Agashe, wadda take fitar da sako da kuma wasanni da harshen Hausa. Kawai da kuka sani, wanda yake tare da ku a cameraman Mu'tasim, wanda suke kula da zirga-zirga Adil da Amina da kuma Hadiza Mai Waina da Lana, sannan kuma wanda yake cameraman taswir shine Mu'tasim, wanda ke tare da ku dan wanku Hashim Alfen. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.